Inda musulmai suke a duniya an jefa su a matsala. Gaza, Iraq, Iran, Libya, Najeriya da Pakistan. Duka waɗannan ƙasashe da ma wasunsu ƙasashe ne na musulmi da aka ƙirƙirar musu yaƙi, talauci da sauran musifu. Menene laifinsu? Laifinsu shine kasancewarsu musulmi. Wannan wata gagarumar lacca ce da malamai suka gabatar akan halin matsalar tsaro da Najeriya take ciki da kuma katsalandan ɗin Amurka.
Ɓangare da musulmi suke da yawa a duniya, an cusa musu wani irin matsala ko ta gaba ko ta baya, ko dai a ƙirƙiro musu ta'addancin da gangan. Duk inda musulmi suke a duniya, duk inda ka ji, duk hatta ƙasashen musulmi da kaji suke zaune lafiya, irin Saudi Arabia, daular Larabawa, Qatar, Kuwait, Malaysia, Indonesia, Turkiya, Pakistan, Bangladesh, Philippines da sauran dai ƙasashen da musulmi suke da matuƙar yawa, suna zaune lafiya ne saboda shugabancin nasu ya tashi ya kai wani mataki na inganta rayuwar mutane har ta'addancin bai ci ƙarfi ba, amma dukkansu an so a baza musu. Yana nan, ba wai babu ba. In ba a yi nasara ta wannan ba, an yi nasara wajen sai shugabanninku a sa su a aljihu, kamar yadda muke gani a ƙasashen Larabawa. Kai ta ganin abun takaici na faruwa irin Gaza, irin Libya, Afghanistan da kan arewacin Najeriya, Mali, Niger, Burkina Faso, ka gaba abun da za su yi ba ruwansu. Don haka duk inda musulmi yake yau da mafi yawanci, to akwai wannan. Wannan kuma ba wai tsohon abu ba ne, kamar yadda na faɗi, tunda an sa musulmi a gaba, kuma mu ne na biyar a yawan musulmi a duniya. Na farko ka cire Indonesia, suna da kwatankwacin kimanin kusan mutum miliyon 100, 99 bisa ɗarin wannan mutum miliyon 300 dukkan musulmi ne a Indonesia. Sai na biyu su ne Pakistan, wanda suna da kwatankwacin musulmi wajen, suna da yawan al'umma wajen mutum miliyon 200 da kusan 86, kuma kusan 100% ɗinsu musulmai ne. Ka san an kai 60-40 ko kuma kusan 70-30, sun gama sassaƙe abin da za su sassaƙe ne suka rage muku saura. To kaga ko idan mun kai wajen 60 to 70% na yawan al'ummar Najeriya, wajen mutum miliyon 240, kaga ana magana wajen mutum miliyon 100 da kusan 60 zuwa da 70 ko da 80 musulmai. To wannan shine dalilin da yasa na ce mana a farko babbar matsalar ba wani abu ba ne kawai, ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid kawai. Wannan imani da addinin mu shi yasa aka yi wannan abu ne wanda shiryayye ne, ba yau ba jimamme. Akwai wani littafi ana ce mishi Jewish Conspiracy: The Protocol of the Land Elders of Zion. Littafin bayi da sunan marubuci, kuma sun fito har yau sun musa, sun ce su ƙarya ne, ba su suka rubuta. Amma kuma ko ma waye rubuta, in dai ka bibi abin da yake faruwa a duniyar mu ta yau da abin da yake cikin wannan littafi, to yadda ka san yadan biyadin, komi taku taku haka yake faruwa. Dama sun ce na farko, ɗaya daga cikin abubuwan da suka faɗi a littafin kuma ya faru, sun ce za su ƙirƙiro abin da ake ce masa one world government, wato gwamnati guda ɗaya a duniya. Ba ga majalisar barke duniya ba yanzu? To kaga sun ƙirƙiro ta. Suka zo suka ce za su ƙirƙiro International Financial Agency guda ɗaya wanda zai juya tattalin arzikin duniya. Ba ga Bankin Duniya ba da Asusun ba da Lamuni ba? Suka zo suka ce za su ƙirƙiro wata hukuma ta lafiya wacce hatta magunguna ma da za a amfani da shi sai wanda suka ga dama suka yi endorsing. Ba ga majalisar WHO ba yanzu, ta hukumar kula da lafiya ta duniya ba? Suka zo suka ce za su ƙirƙiro shugabanni a duk faɗin duniya wanda daga cikinsu suke, halinsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, duk abu ɗaya suke, amma kuma daga cikin ku za a zaƙulo su a musu training. Ku kuna ganin kuna sallah da mutum, kuna azumi, kuna zakka, kuna komai, amma shi waɗansu can yake zuwa yake yi. Ba kwanan nan mun ga maganar Epstein files nan ba? To duk irin wannan abubuwan ne. Daga cikin ku za a zaƙulo su a musu training, a yi musu horo, a yi musu komai. Kuna ganin kamar naku ne, amma a zahirin gaskiya ba naku ba ne, waɗancan suke wa aiki. Kuma ɗaya daga cikin aikin da suke musu shine blood diamond, wato ma'ana duk inda ake da dukiya ba za a ɗebe ta salin alin ba sai an haɗa da zub da jini, saboda ogansu kwata-kwata shaiɗan da yake sa juya su, yake tasarrufin al'amuransu, yake sa suke wannan abubuwa, yana so a rinka yi ana fasadi ana haɗa da zub da jini, domin zub da jini shi zai fusata Ubangiji, Shi zai sa ya juya mana baya, a yi ta addu'a ma ba zai ansa mana ba, a yi ta fama da hukuma da azaba. Su kuma dama tsari kenan, in an raba ka da Ubangiji, to za a ci gaba da mulkanka yadda ake so. To duk wannan shine tsari. To wannan shine babban matsalar mu na farko a arewacin Najeriya da muke fuskanta, kuma abu ne wanda kamar yadda na faɗi, idan wannan shine matsalar mu, to kaga ba mu da rana, ba mu da mafita daga wannan, sai mun dawo mun nema kanmu mafita. To a nan, saboda lokaci kuma saboda wannan karo zan canja salo tattaunawa. Inda muka gano matsala, to ina ga za mu ƙoƙari mu kawo mafitanta a tare da ita, sai mu wuce, saboda in an tsaya an tsaya. Tunda ba komai ne babban matsalar mu a arewacin Najeriya ba illa saboda mun yi imani da Ubangiji, shine ake azabtar da mu. To babban abin da zan faɗi a nan shine imani da Ubangijinmu nan. Mun yi imani ne kamar da na faɗi, ba wai dan an haife mu a cikin addinin Musulunci ba, a'a. Akwai abubuwa da yawa da suka zo a cikin Alkur'ani da mu'jizojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su ƙara tabbatar maka da cewa eh, lalle Musulunci gaskiya ne, kuma kowa ma ya san gaskiya ne, sai dai wanda Allah bai shirya ba, babu yanda za ka yi da shi. Yanzu kawai ka ɗauki misali, marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Har yau kogin yana nan, kogin Pacific da kogin Atlantic. Kogin Atlantic shine wanda ya tashi tun daga Lagos, ya haɗa da su Guinea, Ghana, Cameroon, Central Africa, har ya tafi ya je haɗa da Amurka, ya je ya haɗu da shi. Kuma kogin Pacific shine wanda ya taho tun daga su Thailand, Taiwan, Malaysia, Indonesia, ina ina, ya zo ya haɗu da shi. Da ya zo ya haɗu da menene? Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ka san dai inda da yanda kafuri zai iya cire wannan mu'jiza ta Alqur'ani, da an je an raba kogin nan, da an je an harmutsa shi saboda kar a ga wannan mu'jiza. To har yau yana nan bayan da aka iya da shi. Wannan ayan kaɗai bai isa kai imani ba. To wannan shi Big Bang Theory da ake faɗi ɗin nan, cewa da duniyar ma a haɗe take, sai Allah mata umarni ya ce da tarwatse tarwatse, fafatakna waje Allah min al-ma'i kulli shay'in hayy. To gashi nan aya ne a Qur'ani. Su sai kwanan nan, bai wuce shekara 20 30 ba, scientists suke gano cewa an yi Big Bang har duniya ta tarwatse, aka samu duniyoyi da taurari da watanni. Mu Allah ya gaya mana tun shekara 1400 da wani abu. Kuma wa khalaqna minal ma'i kulli shay'in hayyin din, an tabbatar cewa duk wani abu tushensa daga ruwa ya fito. Ga dai saboda lokaci ba, wannan irin abubuwan sun isa sa kai imani. To don haka babban abin da ya kamata mu shine mu ci gaba da cizo da wannan imani namu, addu alaiha bin nawajis, mu riƙe ta gamgam, mu sani cewa ɗan iya shekaru da za mu yi da ba su wuce 30, 50, 70, 80 ba, mu koma ga Ubangiji. In muka yi riba a can, duk azaban da muka sha a duniya, dama ita a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Dan haka mu wannan ba Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana wannan, ba damuwa ba ne. Don haka kada wannan ko da wasa ya shafi imaninka. Dan na taɓa jin wani yana cewa, to shi kam an ce mu ne muke da gaskiya, mu ne muka yi imani, mu ne na Ubangiji, amma me yasa kullum mu ne koma baya waɗannan mutane? To kaga irin wannan, in ba ka ƙarfafa imani ka ba, sai ya canja maka addini. Don haka mu riƙe addinin mu gamgam, mu ƙara riƙo da shi, mu ƙara imani. Asali ma kana ƙara ganin wannan abu yana ƙara maka imani. Shi yasa na kawo nawa ma na minhum din. Ai kun ga akwai wata mata da ita saboda jinjirinta ma ta rugo da gudu za ta faɗa, ta fasa jinjirin, ya ce, "Kai mama, ce mu faɗa kawai, ba aljanna za mu tafi ba?" To mu ma mu ɗauki irin wannan, tunda saboda wannan dalili ake azabtar da mu, to mu wannan. Matsalar mu na biyu, ko kuma ce ƙalubalen mu na biyu a arewacin Najeriya, shine arziki da Allah subhanahu wataala ya mana. Ina so mu sani, ko da za a yaƙe ka saboda kai musulmi ne, ba su cika zuwa su yaƙi mutum empty wanda babu riba ba. In aka ga an zo an yaƙe ka babu wani riban da za a ci, ba su cika damuwa da kai ba. Ko da za su yaƙe ka, ba za su tsananta maka masifa da bala'i kamar irin yadda ta yawa a arewacin Najeriya ba. To Allah ya mana arziki, muna da arziki na ruwa wanda za ka yi amfani da ruwan nan ka tattaro wutar lantarkin da ba ma mu ba, ya isa duka West Africa mu ba su har ya rage. In ranar ne muna da ranar da za mu sola mu tattara wutar lantarkin da ya isa mu bayar har mu rage. Muna da koguna, muna da tafkuna, muna da filin noma iya ganin ka. In damuna ta yi damuna ɗin nan, dab da an kusa girbi, in kana tafiya sai abun ya baka sha'awa. Ka rinka ganin hatsi kawai ko ina ya fidda kai, gwanin sha'awa. Allah ya mana yawan jama'a, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu addini. Kullum idan an yi research, akwai wani a ƙungiya a ƙasar Amurka wanda suke research, Pew Research Center, wajen shekara 10 da ya wuce, kullum sun yi research suna gano cewa ba inda ya kai Najeriya riko da addini. Kuma idan an ce ma riko da addini, wa ake nufi? Musulmi ake nufi. Duk wanda ba musulmi ba baya bin addininsa. Asali ma shi yaƙi yake da mai addini, duk ku bari ku taru ku lalace ku mutu gaba ɗaya. In ka ji an ce ana riko da addini, waye ne zai yi kamsu salawati in gari ya waye? Waye ne in Ramadan ne zaka ga ya kaure da ibada? Waye in Zulhijja zaka ga ya kaure ya tafi hajji yana ibada, bayan wannan ya ci gaba da umara? Waye ne zaka ga ana maganar zakka da sadaka? Waye zaka ga ana magana abubuwa na ibada? Sai mu. To saboda haka in an faɗi haka ga da mu ake. To kaga ko duk inda yake a duniya su ne na ɗaya wajen riko da irin wannan addini wanda shine babban abokin gaban shedan. To fa kar ka yi tsammani shedan zai naɗe hannu ya zura muku ido. Duk wani hanya da zai biya ɓallo muku wuta zai ɓallo. A hakan ma ni ina gani kamar Allah yana tare mana majority, watakila da yanzu lalacewar mu ya kai ko Gaza ko Libya ko fiye da haka. A haka albarkacin ibadan Allah yana tare mana abubuwa sharri da yawa da ake kukkulla mana. To Allah ya mana arziki. Banda wannan arziki da na faɗi na shekarun baya, sai Allah ya zo bayyana arziki mai tsada da duk duniya take nema. Menene shi? Muna da dinari yanzu, dinari mai matuƙar yawan gaske, ya wuce duk yadda kake tunani. Tun daga kama wani ɓangaren Kaduna, kama Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, duka wannan wuri yanzu dinari ne a wurin, wanda tsohon ministan ma'adinai na shugaba Buhari, Abubakar Bawa Bwari, yake cewa an kiyasta shi ya kai kwatankwacin dala biliyon 880. Kowane dala ɗaya ya kai tiriliyon 1.5. Kaga ba ƙaramin arziki ba ne ai. To sannan yanzu ma arzikin da ma ya fi dinari, wanda yanzu suke mutuwan neman sa ido a rufe, a irin Congo ake yaƙi saboda shi, lithium, wanda da shi ake batura, hatta irin wannan abubuwan da ka gani, baturan waya, baturan kwamfuta, baturan mota, baturan sola. Yanzu gashi na a Nasarawa da Naija a malale a kwance a wuri. Sannan kana maganan man fetur, tun da kaga an samu man fetur a Gombe, ƙasar Gombe iri ɗaya ne da ƙasar Bauchi, iri ɗaya ne da ƙasar Borno da Yobe da Adamawa da Taraba, kusan irin ta ne a Sokoto da ina da ina. Duk wannan wuri mai ne a kwance. Dama asali akwai marigayi Dr. Yusuf Bala Usman na ABU Zaria, da rikicin sai tashi ya ce man fetur ɗin kudu ma asali dama namu ne. Wani shine matsayin marigayi Bala Usman har ya mutu. Ya ce ai mu muna tudu ne, mu muna upper su suna lowland. Ya ce so man daga tudu yake gangarawa yake zuwa wurin su. Ya ce saboda haka asalin an bi tarihi man ma namu ne, daga nan yake gangarawa yake tafiya can. Kuma wannan akwai tsohon sanata na Bauchi, Sanata Salisu Matori, kwanaki bai wuce 'yan watanni ba mun kai mar ziyara a Bauchi, shi ma ya zama tabbatar min da wannan. Ya ce ya ji ana da tababa Gombe da Bauchi, man Kolmani ne, man Gombe ne, man Bauchi ne. Ya ce bari gaya muku wani abu da man fetur. Ya ce man fetur ba wai abu ne wanda a wuri ɗaya yake a zaune ba. Ya ce ya fi ƙarfin haka. Ya ce yanzu man da aka samu a Gombe da Bauchi ya fi ƙarfin Gombe, ya fi ƙarfin Bauchi, zai iya gangarwa daga Maiduguri, zai iya gangarwa daga Yola, zai iya gangarwa daga ina. Saboda haka shi damuwansa a tono a ce na arewa ne. In ɗan Kano ya ga dama ya bugi ƙirji ya ce man mu ne, mu bai dame mu ba, a dai ce arewa ke da shi. To don haka wannan arziki shi ma Allah ya mana. Kaga me? Ga dinari, ga lithium, ga man fetur, ga sauran irin su coal, irin su uranium da abubuwa ta wajen su kwatar nan uranium inda Nijar take da shi, mu ma muna da shi. To wannan arziki, su wannan mutane shazumami waɗanda Allah ya ɗan ba su aron lokaci a duniya, duk inda wannan arziki yake, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne ko menene kai, suna nan a manne da kai. To mu abin da yake ba mu, wallahi in za su zo sata a zaman lafiya, wallahi su sace shi kaf su tafi da shi, mu ci gaba da rayuwa, mu ci gaba da ibada. To amma sai sun kunna muku wutar bala'i, shine matsala. Yanzu ku dubi Congo, ai Congo ba musulmi ba ne su, DR Congo, amma da yake suna da wannan lithium da cobalt din, ku duba yadda suka mai da wurin ungovernable, ya zama ba zaman lafiya wajen shekaru 30 cikin masifa da bala'i su. Ku duba South Africa, da yake suna da diamond, su kan ma da aka tashi ana kokon ba da yanci 1960, sai suka yi sabon tsarin mulki wai apartheid, suka ci gaba da mutsike su har 1994. Da ƙyar da magyargyata Najeriya ta cece su da sauran ƙasashen Afirka. In ka duba irin Mozambique Wanda su ma suna da diamond. Yanzu akwai wani wuri a Mozambique da ake ce masa Cabo Delgado, kuma riba bi su ma mafi yawancin su musulmai ne. Ga diamond, ga musulmai, saboda haka su ma sun kunna musu wutar masifa da bala'i a wuri, wai jihadi suna. Ka dubi Sudan, duk bala'in da ake na rikicin Sudan maganar dinari ne. To idan za a yi bala'i akan ma'adini guda ɗaya a ƙasa, munan ina maganar muna da wajen guda biyar, ai kaga dole bala'in mu ya fi tsanani. To menene mafita akan wannan matsaya da Allah ya mana? Arziki Allah ne mana, ba mu muka yi wa kanmu ba. Ko ba za mu tattare mu ce mun bar arewacin Najeriya gaba ɗaya, ku zo ku karɓe saboda wannan ba. To me za mu yi? Abin da muke buƙata ɗaya shine shugabanci, musamman kamar irin na wannan ƙasashen Laraba wanda suke Gulf, irin Saudi Arabia, don su ma Saudiya suka kar su Dubai nan da kuke gani, in ba dan Allah ya ba su shugabanci mai adalci ba, wannan man fetur din su ma 'yan ta'adda za a ba bindiga su yi ta kashe mutane ana ɗiba. Amma da shugabannin suka gano abin, sai suka ce, to za mu sayar, in muka sayar za mu zo mu gina mutanenmu, in saya kuke so ba shamaki, ku zo ku ta saya har illa masha Allah. To irin wannan shugabanci muke buƙata, wanda mu ma zai zo da kange dukiyarmu ya ce, to za mu sayar, ku zo ku saya, ba mu hana kuma za mu gina ƙasar mu. In suka ga kun fara gina ƙasar ku gadan gadan ba birki, za su haƙura da duk wannan bala'i da suka kunno mu. Saboda haka wannan shine abin da muke buƙata, shine kuma babban ƙalubale, shine abu na gaba da zan faɗi. Ƙalubalen shugabanci shine babban ƙalubalen mu na uku. Arewacin Najeriya ta taso da farko da kyakkyawan shugabanci mai inganci, shugabanni masu addini, masu kwarjini kuma masu boko. Yau duk wani guntun ɗan boko da zai je yana wani guntun turancinsa, in ka ji turancin Tafawa Balewa ko Sardauna, sai ka raina naka. Kuma ba wai PhD suka yi ba ko kuma professors ne ko a'a, kalilan ne mai albarka kawai. Kam min fi'atin qalilatin ne kawai galabat fi'atan kasiratan bi iznillah kawai. Allah ya sanya musu albarka, yayi wa abu albarka. Ka ji Tafawa Balewa in yana rangada maka turanci, Majalisar Ɗinkin Duniya je da gayansa da rawani da sanda da carbi, yana turanci a gaban mutane kuma ana tafi. Amma yau in shugabanninmu sun je, in ba sa zai kan je an yaɓa wa mutum wata 'yar coat, kaga gaba ɗaya ya tsomare a cikin ta, babu kyan gani, shi ba nan ba, shi ba can ba, shi gashi nan kawai, shi zai burge Turawa. Abun takaici malam. Wannan shugabanni gwagwarmayan da suka ɗan wannan shekaru, wallahi da sun yi nisan kwana, da yanzu ƙasashen da nake ta lissafo mana, wani Dubai, Saudiya, Malaysia, wallahi da ina ga mun wuce su. Sun ɗauko gina arewacin Najeriya nan ba kaɗan ba. Sun sha wahala da waɗanda ba musulmi ƙasar nan ba ya wuce duk yadda kuke tunani wallahi. Ka je ka karanta tarihin Sardauna wanda ya rubuta da hannunsa, My Life, gwagwarmayan da ya sha. Ka je ka karanta kuma Sir Ahmadu Bello da Sardauna of Sokoto wanda John Paden ya rubuta shi, wannan ƙaton littafi ne ya kai wajen shafi 1000. Kaga irin gwagwarmayan da suka sha. An kai fa matakin da saboda munafurci irin na ɗan kudu musamman, ku yi haƙuri kalmar da zan faɗi, amma ba zan bara ma kawai karin faɗe ta, saboda wanda ya zan faɗa a kansu kuma ƴan uwanmu ne bayan da muka iya da su. Saboda shi bai rabe komi ya dai ka je inda ka samu guda uku, in ba sa za ka samu biyu musulmi, dole naka ne. Amma munafurcin Awolowo, an je wani taro a Lancaster House a 1954 a London, bai shaida wa kowa ba, kawai sai ya miƙe ya ce a bawa Najeriya 'yanci. Ya san cewa arewa bata shirya ba. Da ƙyar da haka Sir Ahmadu Bello da su Tafawa Balewa suka rarrashi Azikiwe da sauran mutane da aka rarrashi Turawa, aka ce a ɗan bamu lokaci tukunna. Shi da aniyarsa a lokacin da an bamu 'yanci, ko jam'iyya mai kyau bamu da shi kafaffiya, ba mu da wani tsari, ba mu da wanda za su riƙe komai, kaga dole su za su riƙe komai, mukan kawai mun zama 'yan kallo, mun zama hoto. Da ƙyar Sir Ahmadu Bello suka ƙwato wannan, suka zo suka fara gina ƙasa. Kuma abin da zai baka baƙin ciki da takaici da haushi, babu wani abu da su Sir Ahmadu Bello suka yi don Sardauna na ƙabilanci ko cutan wanda ba musulmi ko cutan wanda ba ɗan arewa ba arewa, babu shi a record ɗinsu. Amma haka aka samu wasu inyamurai tsinannu na anannu suka tashi rana tsaka suka yi musu kisan gilla. Kwanaki ina magana da wani inyamuri, inda zaka san inyamuri ba zai taɓa tuba ba har ya mutu. Yana ce min wai ai ba inyamurai kaɗai suka taru suka yi juyin mulki, wai akwai wanda ba inyamurai ba a ciki. Na ce masa to ba shine tambaya, tambaya na shine juyin mulki kan za ka yi shi dole sai ka kashe mutum ne?
Te me yasa lokacin ba a cire su Sir Ahmadu Bello da Tafawa Balewa ba, kawai ku dawo da su gida ku ba wa sojan shi kenan? Ko kuma misali ma a je in ma za ka kashe shi sai ka masa kisan walakanci gunduwa gunduwa, kamar irin Tafawa Balewa kan ma har a ɗauko giya ana danna bawan Allah nan yana ƙoƙarin mutuwa, yana furze shi ya ƙi sha, ana danna mar sigari ana sai ya sha. Dole in za ka kashe sai ka yi masa irin wannan kisan. Ka ga tsananin gaizi. To fa wannan kafurai da suke wannan abu, Inyamurai, za mu dawo kansu, su ne har yau suke ta ci gaba da bibiyan mu da mafi munin sharri har yau a ƙasar nan. Su da suka wannan barnan fa, aka dawo aka ce an yafe muku, zo a zauna. Suka ce ba su yarda ba sai sun ɓangare. Aka yi yaƙin shekara 3, aka ce an sake yafe muku, zo a zauna. Har yau su a ba su yarda ba suke. Duk average Bahaushe a idon Inyamuri ewu ne. In ya ce maka ewu, akuya kenan. Lokacin da muka yi NYSC a Ekiti, akwai wata Inyamura Nkechi, ta je auren su ma ba ma legal auren su ko traditional marriage, ko ka san auren su biyu ne, sai an yi na gargajiya na masu sannan a zo a yi na church. Ta dawo da ciki niki niki, duk lodge ɗin mu ni ne nake tausayin ta. In za ta ɗebo ruwa sai in karɓa mata, in ta yi wacce fina in karɓa mata saboda ciki, amma sule ina ce ewu, akuya kenan. To wannan kaɗan da aikin su kenan. To wannan shugabanni tun da suka sa kafa suka tafi, muka shiga jarrabawa na rashin shugabanci a arewacin Najeriya. Yakubu Gowon ya zo ya karɓa, soja ne, yana da kishin arewa, amma babu experience. Aka yi kwaɓan sojantaka shekara da shekaru, aka wuce wurin, aka zo Janar Murtala Muhammad ya ce kai, kwaɓan ya yi yawa, ba gaba, shekara 10 ya karɓe. Ya ɗauko kyakkyawan tsari na gina ƙasa. Shekaran jiya rana ita, shekaran jiya aka kashe shi ko ranar 13 watan Fabrairu. Aka mar kisan gilla, ko wata ɗaya ko shekara ɗaya bai yana mulki ba. Ya ɗauko irin wancan ɗabi'a ta Sardauna. Kishin ma Najeriya ba ma bar maganar arewa, aka kashe shi. Obasanjo ya karɓa, ya zo ya dawo da mulki hannun 'yan siyasa, su Shehu Shagari da suka karɓi mulki. Unfortunately renon Sardauna ne, amma ba su ɗauko halin Sardauna ba. Tun daga nan al'amura suka fara komawa baya. Cin hanci da rashawa da mai da mulki jin daɗi da walwala ya fara shigowa. Aka zo aka yi juyin mulki, aka ɗora shugaba Buhari. A lokacin yana Buharinsa, yana soja, ya ɗauko gyara shi ma. Ya gane cewa matsalar mu rashin tarbiyya da kuma rashin a tsari, ya kawo against indiscipline da al'amura na kishin ƙasa, ya juya Turawa baya. Nan ma aka yi amfani da namu na gida, Babangida, aka kakkaɓe shi, aka mai da shi gefe, aka ɗora Babangida. Babangida ya zo ka dukkan wani munanan tsare-tsare irin wanda yanzu ake mana structural adjustment program, ai shi ya fara ya saka su. Yanzu yau tambaya inda zan gan shi shine, yanzu yau abin da yin nan me a shekarun gargara da ya zo, ya gaya min riban illan da ya mana a lokacin. Aka gama kwaba wannan, aka wuce, aka bar wurin. Aka zo aka yi ta tafiya haka, a Abacha ne, a waya ne, aka dawo mulkin demokradiyya. Tun da aka dawo mulkin demokradiyya tun 99, sai da Ali Mazrui, wani malami ne ɗan ƙasar Kenya amma a Amurka yake, sai da ya yi wani magana ran da aka zo aka yi firamare aka zai da Obasanjo yayi. Akwai wani littafin da ya rubuta, Africans the Triple Heritage. Littafin littafi akwai fa'ida sosai a cikinsa, har ina cewa lokaci ya kamata a fassara shi da Hausa. Ana fidda Obasanjo a primaries, kawai ya fito ya ce Arewa ta yi kuskure ba ƙarami ba. Ya ce ya za a yi mutanen kudun nan sun fi ku ilimi, sun yi muku nisa a boko, dukkan harkar finance na kuɗi su suke riƙe da shi, arzikin da ya riƙe ƙasar, man fetur, su suke riƙe da shi. Ku abin da Allah ya azurta ku da shi shine mulki, yanzu kun ɗauka kun ba su da hannunku. Ya ce to in ku kai wasa, ku da ƙara mulki a Najeriya sai ikon Allah. Kuma wallahi Obasanjo shi ya fara kafa foundation ɗin bala'i da masifan da muka fara samu kanmu a arewa na yau tun lokacin da yawa ba su sani ba. Na farko abin da ya fara yi, kuskuren da muka yi, wai kakurin amana ne, tunda lokacin 1976 yaron Murtala ne, da aka kashe Murtala ya cika alkawari, ya yi zaɓe 1979, kuma ɗan arewa ci, kuma ya bawa ɗan arewa. Mun manta da cewa ɗan arewa Abacha ya kama shi, ya bulale shi, ya ɗaure shi, ya canja, ɗan adam ne. Aka sake ɗauko shi, ba a san zuciyar dole ta canja ba. Ya zo shi ya duk wani abu da kashina na ƙabilanci da ɓangaranci da zai kashe arewacin Najeriya sai da tun daga kawar da tashoshin wutar lantarki Lagos da abubuwa da yawa, hatta wutar da ake raba sai da ya zama to kusan kashi 60 zuwa 70 kudanci ake turowa, bai wuce kashi 30 ake turo mana. Abubuwa da yawa ya yi iya abin da zai yi, ya yi amfani da su Jerry Gana da su T.Y. Ɗanjuma, ya dara arewacin Najeriya. Da Haka muke kai a haɗe. In ka dubi Sardauna da su Joseph Tarka da su Sunday Awoniyi da su Audu Ogbe da sauransu, duk tare aka tafi, ba bambancin addini. Hakan Sardauna suka ja su, suka rungume su, amma ya zo shi amfani da wannan 'yan tsakiyar Najeriya, da su Audu Ogbe nan, su Sunday Awoniyi, su T.Y. Danjuma, su waye waye da sauransu, Solomon Lar, ya zo nuna me ake nufi da Middle Belt. Duk inda Kirista yake, ko ƙwaya ɗaya ne a arewacin Najeriya, to ɗan Middle Belt ne. In ka ga map ɗin, in suna fidda map ɗin a Facebook, sai da ya kama ka kaman ka yi wai a map ɗin Middle Belt ne. So an saka Abuja, an saka Neja, Kwara, Nasarawa, Plateau, Benue. Yanzu akai suke kafe suna ta irin wannan hauka, kullum za ka ji suna ta yi. Obasanjo zo shi da ya tashi tafiya, ya yi amfani da Malam Nuhu Ribadu, Allah wajen naka ya lalace wani lokaci. Ya zo da dossier, ya ce dukkan gwamnonin nan 36, ƙwaya uku ne kawai ba su da cin hanci da rashawa a wuyansu. Kuma ɗaya ya mutu lokaci, a ɗaya baya mulki lokacin, Abubakar Habu Hashir, baya ma jam'iyyar mulki. Sai ina ji Abdulkadir Kure na Niger, sai wa Umar Musa Yar'adua. Dukkan sauran 33 wai kai duwawunsu da kashi. Don haka ya ce to Hashidu dama ba ɗan jam'iyyar bai, baya ma maganar neman, baya lissafi. Abdulkadir Kure wai shi kaza kaza, aka yi gefe da shi. Aka ce wai a duk 'yan takarar nan masu lafiya lokacin, ga su Ahmad Adamu Mu'azu, ga su Kwankwaso, ga su wa, dukkan waɗanda ya kamata a arewacin Najeriya, su Sule Lamido, suwa, aka ce a'a, a Yar'adua wai shi kaɗai ne bai da. Kaga yadda ake amfani da abu aka ɗora shi. An san ta yana da terminal, of course dukan mu muna da terminal disease, ba wanda yanzu baya tare da mutuwa. Yanzu nan zan iya faɗi na mutu, amma dai shi nashi an san ta yana da cuta ta musamman. Ya zo dai aka kai, kuma ikon Allah, a ɗan iya shekaru 2n da ya yi, wallahi ni dai in ka bar ni har yanzu daga 99 zuwa ni dai ba ni da kamar shi a shugabannin da suka yi. Dan ɗan iya shekara 2 sannan da ya ni alfanun da na ga ya ɗauko, ya duk tarkacen masu takwas takwas nan da aka yi takon gaba kun baya muna cikin wahala. Ya zo shi ya ɗauko gyara tsarin zaɓe, ya yi Justice Lawal Uwais Committee, kuma da gaske duk wannan su smart card da BVAS da tura zaɓe kai tsaye daga duk kwamiti ɗinsa ne suka ba da shawarar wannan abu, kuma har ga Allah ya yi niyyar aiwatarwa. Ya zo shi ya rage farashin man fetur in za ku tuna, ya yi abubuwa ya sauƙaƙa wa mutane. A lokacin sa farashin zuwa aikin hajji ma sai da ya sauka. Ya ƙara mafi ƙarancin albashi daga 5,000 ya koma 11,000. Ya yi shekaru sa ya tafi, Jonathan ya zo ya kai ya ɗauko yasan tekun River Niger, wanda inda mun yi dace wannan tekun River Niger ɗin ya iso arewa, da yanzu jirgin dakon kaya da ake ta mana kauri a Lagos zai iya zuwa har kogin Daɗin Kowa ya sauke. Jonathan na hawa, abin da ya fara ya ce ya sauke wannan kwangila kuma ya mai da shi kudancin Najeriya ɓangaren sa, a je a share dattin da mai ya malalar a Niger Delta. Amma a haka 2011 aka zaɓe shi. Jonathan ya zo 2015 zai tafi, kayya kayyawa ya mutu ya dawo, aka samu da ƙyar aka taru aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka tankaɗe shi ya koma gefe. Da aka tankaɗe shi ya koma gefe, aka kawo shugaba Buhari da kyakkyawan niyya. Wallahu alam me ya faru, me ya faru, ya zo kare a damalmale, a shiririta, har gara jiya da yau. Wannan kam dama da ya zo, dama shi kam mun san waye shi. Shi yasa ni kaga ban cika ma sukan shi ba, saboda na san cewa waye shi, kuma dama na san me zai yi. To kaga haka arewacin Najeriya ta samu kanta a matsalar shugabanci. Kai, ko daga 99 zuwa yau ɗin, in ka dubi gwamnonin da suka yi daga 99 zuwa 2011, zaka ga suna da ruɗin arewa, suna da kishin arewa, har sanatoci da rep. Amma daga 2015 19 yayi saman nan fa sai a hankali. Mun wallahi in ba sa'a wa, ina gaya mutane cewa idan Tinubu ya zarce 2027, 2031, ba abin da zai hana shi ya ce zai nema in yana da rai. Kuma wallahi da irin wannan 'yan majalisunmu na arewa wanda suka tare Obasanjo a 2000, waɗannan ba za su iya tare shi ba sai ya zarce. Kuma bari mu gani, Allah ya kare. Don haka arewa ta samu matsalan kiɓe shugabanci. Shi yasa nake faɗi cewa to yanzu wannan karo ya kamata mafitan shine mu gyara kuskuren da muke yi. Me ya kuskuren da muke yi? Shine yanzu zaɓe saura wata 12 kwata-kwata, bai cika wata 12 ba ma yanzu, bai kai ba. Duk da yake ina kyautata zaton dai ba zai yiwu a watan 12 ba, dole za a kai shi March. Kun ga wannan shugaba da mala ake ta kira cewa a cire shi, tun ba je ko ina ba ya fara nuna mana shi a mu fitan din ne da gaske. Waye in zai duk duniya idan za a sa kalandan zaɓe ko wani abu, ana duba kalanda, ba wani major event a ce akwai watan Ramadana da sallah ka zo ka sa zaɓe, fi sabilillahi. Dama kuma da ni kar ku ce wai fa kuskure Tinubu ya kawo shi, a'a, Sai da aka bibiyi tarihin shi, dama deliberately on target aka kawo, saboda wannan ƙiyayyar ta yi musu amfani wajen magudin zaɓe. Shi yasa kuka ga duk kira da ake ta yi an yi kunnen uwar shegu. To in sun fi ƙarfin, wataƙila ba su fi ƙarfin Allah ba. To saboda haka shi yasa ni nake ba da shawara kullum, tun daga 2011 mun yi ta wannan kiraye-kirayen, a zaɓi na gari waye. To matsalar ita ce, waye ne na gari, kuma a ina yake, kuma waye ne shi, kuma in babu shi ya za a yi mu samo shi? To wannan malam shine ƙalubale a gare mu. Lokacin da za a naɗe hannu, wannan ya tsaye da kansa a APC, wannan a ADC, sai a zo ana cewa da baki baki da baki kirin gara ɗan baki bakin nan, sai ka zaɓi baki bakin ya zo ya zama baki kirin, ka gwammace gara baki baki. Don haka da irin wannan, ni ina ga lokaci yayi da ya kamata mu fara yaƙin zaƙulowa, ko ba duka ba. Yanzu misali a ce a jihar Gombe na, a ce ko sanata ɗaya kawai muka yi nasara muka samu, muka ce to wannan ɗan takararmu ne, mu muka tsaye da shi, ko mu za mu zaɓe shi mu tura shi. A ce a reps guda shidan nan ko guda biyu muka samu, a ce a ɗan takarar gwamna mu tsaya mu tabbatar mun samu, a ce a 'yan majalisun jiha 24 da muke da shi ko da guda biyar muka tura irin wannan, wallahi mun rage hanya kuma mun samu formula, kuma nan gaba za ta mana aiki. A ce kawai wanda mu za mu tsayar kawai mu dafa mar baya. An wuce zamanin da za mu jira sai mutum ya tsaya da kansa mu zo muna cewa to da wani kan gara wani, daga ƙarshe su zo su zamo duka babu dama dama, mun koma gidan jiya. Don haka wannan gaskiya ni ina ganin a harkar shugabanci wannan shine kawai mafitan mu, domin yanzu wanda suke filin dagar kamar duk kusan iri ɗaya ne kawai, dama daman kaɗan ne, ba su da yawa. To matsala na huɗu da muke fuskanta a arewacin Najeriya shine ana so a raba mu da addinin mu ne da ƙarfi da yaji da bala'i. Ta yaya? Shine wani lokaci ma ni inda ba don waɗannan ayoyi na cikin Alkur'ani ba da abun yana bani mamaki, amma Allah ya riga ya gaya mana: "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u." Allah ya gaya mana wannan. In ba dan wannan ba da Allah ya faɗa da ayoyi makamanta irin wannan, abun yana bani mamaki. Addinin kan nan bai cuci wani ko ya zalunci wani ba, amma abin da ake so shine ka daina addini. Ai muna da wani addinin bayan addinin Musulunci, ko ba mu da shi? Mun kalubalance su, mun ce su zo su ma a yi nasu shari'a, mun yadda. Mun yadda, mun amince cewa idan za su yi, su zo su a yi shari'a, mun amince musu. Su sun ce ba za su yi ba, kuma mu ma kar mu, sai dai mu taru mu mutu. To ta ya za a yi irin wannan abu? To shine babban matsalar mu ko kuma kalubalen mu da yake damun mu yanzu a arewacin Najeriya, so ake sai dai mu daina addini. Kaga dai shari'ar addinin Musulunci, kamar yadda muka faɗi da tun wajen shekara 1000 da ya wuce take Najeriya, tun daular Borno. Ba wai gwamnan Zamfara ne 1999 ya fara kaddamar da shari'a ba, shi abin da ya kawai shine ya jaddada kawai. An jima ana shari'ar addinin Musulunci. Ko Turawa, duk kafircin baturen Birtaniya da ya zo, bai ce ku daina shari'ar addinin Musulunci, asali ma ƙara tabbatar da ita yi. Abin da kawai ya faru shine sai suka kawo wani munafurci, suka kawo abin da ake cewa English barrister, English legislative law ko English mene suka yi introducing. Sai suka kawo doctrine of repugnance, yaren ku ne ka sani, cewa idan aka samu karo tsakanin shari'ar addinin Musulunci da nasu, nasu ne a sama. Shikenan kawai sai suka bar mu a haka. So a lokacin sai ya zamanto sai suka rage wa shari'ar ƙarfi, maimakon jefe ma'auraci mazinaci da zane mashayin giya da zane mazinaci mara aure da yanke hannu wanda ya sata da irin wannan. Idan wannan hukuncin ya kama ka, kuma in baka yarda da shari'ar addinin Musulunci, ka je kotu sai a ce a yanzu wancan null and void, yanzu za a sake sabon shari'a a nan. Iya abin da suke, amma ba su hana mu shari'ar mu ba. Amma tun da aka kafa Najeriya mai guda ɗaya, kuma abin da zai baka mamaki, lokacin da arewa take arewanta a dunkule a wuri ɗaya, tun lokacin Sardauna har independence, har 1966, duk ana wannan shari'a, ba wani abin da ya hana. Har aka kafa state, aka zo aka yi wa, sai da aka zo 1979 za a dawo democracy lokacin Shehu Shagari. A lokacin aka yi abin da ake cewa shari'a debate, wanda ya yi tsanani sosai har kamar ƙasar za ta dare. Musulmi suna cewa dole a saka shari'a a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, tun da dama kun same mu da ita. Su kuma waɗanda ba musulmi ba suna cewa ba za a saka ba. Haka aka yi ta kai ruwa rana. Daga ƙarshe dai aka yadda aka saka abin da ake cewa Shari'a Court of Appeal. Tare da shi sai aka saka Customary Court of Appeal.
Idan ɗan addinin gargajiya na Afirka zai iya je, in ɗan addinin Kiristanci zai iya je a ƙarƙashin customary court yayi. Shari'a kuma a yi ta ƙarƙashin Shari'a Court of Appeal. Haka aka tafi har aka dawo 99 suna yi maintaining wannan. Da gwamnan Zamfara ya zo ya ce zai kaddamar da shari'a, aka taru yadda kasan da yadda kasan za a yi yaƙi. Kuma abin da zai baka mamaki, ba a fa fito aka yi kisa a Lagos ba, ba a yi a Port Harcourt ba, a yi a Delta ba, a Kaduna da Jos wai aka fito wai saboda ba za a yi shari'a ba, har da kisa da masifa da bala'i da yaƙi. Ba a yi a kudanci ba, sai a cikin mu a arewacin Najeriya inda muke zanne da mutane, saboda tsabar kiyayya da gaba. To yanzu burin shine abin da aka ɗauko ko aka targeting ko ake shiryawa shine addinin da ya kwata-kwata ake so ba za ka, ko kuma in ce an ma hana mu. Ni ban tashi sanin cewa ashe an kama hannayen mu, an ɗaure, an dabaibaye, an hana mu gudanar da shari'ar addinin Musulunci, wallahi sai yanzu. Na farko, ba isa a yi hukuncin kisa ba, Amnesty ta taso, human right ta taso, federal government ta taso, ɗan waye ya taso, ba za a zartas ba. Ba an zartas Abdul Jabbar hukuncin kisa a Kano bayan an kashe shi har yau? Ina Mubarak wanda ya ridda a Kano, an kashe shi? Duk su da boran nan da aka kashe a Sokoto, inda ba ɗauki matakin gaggawa ba, da ina gaya maka har yau suna nan, ba abin da zai faru. So sai ya zama to cewa ƙoƙarin raba mu da addinin mu shine babban ƙalubale da muke fama da shi. A ƙarƙashin wannan, yanzu ku duba irin abin da ya faru kwanan nan da irin Kwankwaso a duk faɗin. Amma ni bari gaya muku wani abu, kar ku ce ni mugu ne Bafulatani, ni na yi murna da abin da ya faru a ƙwarai kuwa. To in kai musulmi ne, shi wanda ba musulmi ba a wurinsa duk lalacewan ka kawai kai musulmi ne, kuma kallon musulmi yake maka. Amma su kuma shugabanninmu sai suka ware suka raba, a mu 'yan siyasa ne, ko kuma can ya ku bayi musulmi ne. Shi kuma ɗayan yana maka kallon kai musulmi ne, kuma koyaushe kawai kai zaka kai kawai musulmi ne. An sha gaya musu wannan, malamai sun yi musu ishara, sun musu ishara, suka ƙi. To yau gashi na ya zo ya bayyana musu. Me yasa a duk gwamnonin da suka yi a Najeriya aka rasa wanda za a ware sai Kwankwaso kaɗai? Saboda an ga shi ne ɗaya daga cikin wanda suke tasowa nan gaba a arewa. Kenan abin da ake shiri fa nan gaba shine duk wannan, kar ku yi mamaki yanzu watakila wata rana ko barista ko wani ko ni da ya ɗan taso a harkar shugabanci a arewacin Najeriya, in kai wasa ma sai a zo a ɗauke ka kawai daga Amurka, kamar yadda aka ɗauki shugaban ƙasar Venezuela. Ce ai wannan ya taɓa zuwa masallacin Miyetti, mun taɓa ganin wa'azinsa, ɗan tsatsauran ra'ayi ne kawai, shikenan. Abin da aka ɗauko fa kenan yanzu shine aka yi zakaran gwajin dafi da Kwankwaso. Ai Ahmad Sani Yariman Bakura yana da rai bai mutu, me yasa ba je aka fara da shi ba? Shi ya fara gudanar da shari'a har aka yanke wata hannu, har aka zane wasu, aka yi waye. A ƙarƙashin Kwankwaso duk ba a yi wannan ba. Me yasa aka ɗauke shi? Me yasa sauran gwamnoni na su Katsina, Maiduguri, Yobe, Sokoto, ina Kebbi, duk da suka yi ba a ɗauke su ba ko ɗaya sai shi? To kaga wannan duk ƙoƙarin raba mu da addini ne. Wato kenan nan gaba 'yan siyasar mu dole su nesanta kansu ma da addini. Kaga an ƙara raba mu al'umma da ma addini, saboda an ce wanda zai jagorance ka baya da addini, ai an kashe ka. To don haka mafita a wannan shine wajibi ne mu dawo mu ci gaba da riko da addinin mu, ba mu da mafita. Matsala ta gaba ita ce matsalar rashin tsaro, wanda wannan mun sha tattauna ta, shi yasa ba na ja ta nesa, ba za mu ɓata lokaci a kai ba. Rashin tsaron mun nan, abun da ya jawo mana shi abubuwa ne guda biyu kacal ni a fahimta na: rashin lura da tarihi da kuma sakacin rashin shugabanci. Abun da nake nufi da rashin lura da tarihi shine wannan matsalar da muke ciki fa ta taɓa faruwa, ba baƙuwa ba ce, kowa ya san an yi Maitatsine. Amma da aka taso da aka irin Boko Haram ta dawo, da ya da muna lura da tarihi, da sai mu waiwaita mu hango cewa wannan ko wani Maitatsine ne na zamani zai iya jawowa da matsala irin wannan, mu taka abun birki. Amma me ya faru? Sai aka ƙyale shi, aka yi sakaci. To da in mun lura, an yi Maitatsine 1980s, Boko Haram ya zo 2000s, kun ga ratar shekara 20 ko? To wannan karo da suka tabbatar cewa duk bala'in Boko Haram sai mutu wata rana, sai aka ga cewa a'a, wannan karo ba adami a ƙyale mu numfasa ko na minti ɗaya. Ita kanta Boko Haram ɗin sai aka dara ta tukunna gida biyu: akwai JAS, wato Jama'atu Ahli Sunna Lid Da'awati wal Jihad, akwai kuma ISWAP. Ai kaga JAS ɗin ta mutu ai ta Shekau, yanzu ISWAP ne ta su Abu Musab al-Barnawi, ita ce take cin karenta ba babbaka. Ana cikin yin ta ba a gama ba, sai aka bullo da rikicin Fulani da makiyaya, amma ba shine target ɗin ba. Sai aka zaga aka rikida shi, sai ya koma banditry. Ana cikin banditry ɗin ba a gama da shi ba, da aka ga in zaɓe ya zo gwamnati tana da ɗaukan mataki, sai aka turo wasu ta gefe, wasu sunansu Lakurawa, su kuma daban, wani ƙungiya ne daban.
Ana ta kokuwa da su, ba su ma samu gindin zama ba, sai aka ce wasu sun fito, wasu nan su jihadis wai a jihar Niger. Ba a gama da su ba kawai sai aka ce to ga wasu nan su wai wulo wulo wai a Nasarawa. Ana cikin waɗannan ba a gama da su ba, sai aka ce wai ga wasu na a Kwara, wai su ma jihadis sun bullo. Kaga yanzu an mamaye mu gaba ɗaya ta ko ta ina. In ka kashe wannan ƙungiyar, za a ci gaba da ba wasu makami ta can a ce sunan su kaza. In ka kashe wancan, za a ci gaba da ba wasu makami ta can a ce sunan su kaza. Saboda haka, kamar yadda na faɗi ɗazu, shi wannan mafitan wannan matsalar rashin tsaro ita ce kawai shugabanci ingantacce na gari, wanda in ya samar mana da rayuwa mai inganci, za a iya kawo maganin wannan rashin tsaro, da kuma addu'o'i. Sannan wani matsala, duk da lokaci ya ƙure amma a gurguje, shine matsalan ƙoƙarin da ake na rarraba kanmu. Kuma a ƙarƙashin wancan, kafin na wuce, har yanzu muna fama da irin wannan matsala. An yi Maitatsine ba mu horu ba, yanzu an zo ga irin na su Boko Haram da jihadis ba mu horu ba, ga wani sabon Maitatsinen ya bullo, ana ta fama da shi yanzu. Abin da ya bani mamaki, shi yasa na dawo da wannan magana, in na sanar mana wani ɗan abu dandali ya bani mamaki, shine sai daga baya na gane ashe wanda suke musulunci kuma suke tsaya addinin musuluncin nan kaɗan ne a ƙasar nan. Wallahi kawai taron yuyuyu muka zama. Da gangan nake ɗan sobeyi da in na ɗan yi magana akan masu suka a Facebook, abin da yake bani mamaki, ƴan uwa ƴan dariƙa da suke ikirarin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ban cika shiga magana a gida ba, ai haƙuri, yau ta yi zafi ne, dole mu faɗa. Sai in ga su suke tsalle a sahun gaba wajen kare shi. Kai ka ce ka fi kowa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wani nan ya zo yana nema ya mai da yayi minus Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar addini, kuma kai tsalle wai kana kare shi. Ƴan Shi'a suka yi tsalle suka faru. Wani ni muna ta bugawa da shi, sai wani ya zo ta baya min me ya ce, ni kai kan baka san da wa kake magana ba ne, ya ce ka shiga profile ɗinsa ka gani. Ina shiga na ga wannan tutar nasu, ya Usaini ya wa, nace sai na koma na ce masa, yanzu kai ashe da kai nake bata lokaci. Na ce masa to Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ce wa radiyallahu ala sayyidina Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali, na ce ba sai an jima kawai na tafi. To kuma ƙarin mamaki, sai Kiristoci, abin da ya ƙara bani al'ajabi, suka yi ta shigowa suna min wai a bashi ya addini. Na ce ko kuma ba ya kawo ku ta ko wannan matsalan cikin gida ne fa, internal affairs ne. Wai su ba sa son a matsa mutum. Na ce musu wannan mutum fa muna zargin yadda Maitatsine da Boko Haram suka yi zai yi, ko kuna so a sake maimaitawa? Wai a'a, amma ai kaza kaza. Kawai daga nan sai na gane cewa ashe fa wanda suka tsaya suke yin abun da kyau fa sai a hankali fa. Muna da fa matsala fa da yawa fa. Don haka malam fa akwai aiki fa ba kaɗan ba. To wani matsalan kuma da muke fuskanta har yanzu shine matsalar rarrabuwan kai da rashin haɗin kai. Kuma bugu da ƙari akan wannan shine yanzu an ma sake shigo da wani matsala wai na raba tsakanin kabilar Hausawa da Fulani. To ni ina jira in ga yanda mai ƙoƙarin raba Hausa da Fulani zai yi nasara, ina jira in gani. Tunda in ka je yanzu a Kano, ina tabbatar maka fiye da kashi 40 ɗin mutanen Kano Fulani ne. Zai yi wahala ka shiga gida ɗaya, biyu, na uku a Kano baka samu ko uwa ko uba ɗaya kakansa ba Fulatani ba ne. Zai yi wahala a Kano. Haka a Katsina ya ma fi yawa, haka a Sokoto. Kai, a Sokoto na gamu da waɗanda su ba sa ma jin Hausa kwata-kwata sai Fulatanci. Haka a Kebbi, haka a wurare, kai a Kwara. A Kwara na ga Fulani, duk da yake su suna yin Yarabanci, Fulatancin ma ya kusa bata, amma dai suna da yawa Fulani. To saboda haka wannan matsala ita ma ba ƙaramar matsala ba ne. Daga ƙarshe kuma babban matsalar mu, saboda lokaci, shine wallahi matsalar na cewa shine duk wannan yaƙi da muke tunkara, har yanzu mun ma kasa tsaya mu gane cewa muna da wannan matsala. Shine babban matsalar mu. Ba ma karatu, ba ma neman ilimi, ba ma tsaya mu yi abin da ya dace. Duk wannan abubuwan da na faɗa fa, wannan ɓangare wani ɓangare ne. In ka koma ɓangaren mu na boko, in ka ga irin rubuce-rubucen da kafurai suke na sharri da kai. Kwanaki na je Borno da Yobe na yi wani research, wallahi abun ni dariya ma ya bani. Don to in abun ya yawa takaici, da ka fashe da kuka gara ka yi dariya ka gode wa ni'imar Allah. Wallahi sai Inyamuri ko Bayarabe ya taso daga wani wuri ya zo ya yi research, sai ya gama tattara matsalolin da ake fama da shi na rashin tsaro da 'yan gudun hijira. Idan ya tashi ya je ya kai wa NGO da za su ba da kuɗi, sai ya ce musu amma duk wannan mutane yanzu sun gudu sun koma Lagos ko Enugu, a can suke gudun hijira, sai a tafi da kuɗin can a je a rarraba musu. Wallahi nake gaya muku. To na kaga abun dariya ne ya wuce kai kuka. Rubuce-rubuce, in ga rubuce-rubuce irin na gaba da kiyayya da sharri da ake fama da su. Kuma mu namu ɓangaren, abin da yake ban takaici, na sha jin kamalan kana faɗa a huɗu ba, ba sa fitowa su irin wannan rubutun ko su kare.
Tsoro na shine wai ni kar a gane cewa ni extremist ne, ko kar a gane ni ina da kishin addini. Akwai ɗalibai na da yawa da suka ta yin magana cewa, "Malam, rubuce rubucen ka da maganganun ka a rediyo kwanan nan, gaskiya mu yan uwa Kiristoci ba ma jin daɗi." Na ce musu, lokacin da nake magana da rubutu akan abin da ya shafi addini na da al'umma ta, me yasa ba ku taɓa faɗa ba sai yanzu? Na ce musu, to bana abu don na faranta wani rai. Dan haka in koya muku ko bai muku, wata ran in misali na ce zan zo tsaya gwamnan Gombe, in kun ga dama kar ku zaɓe ni, amma ba za ku yi laifi in ki faɗa ba. Wane ku, ba ku kai ba. Rubuce-rubuce da maganganun da suke, in ka duba abun babu kyawu wallahi, sharri da sharruka da kazafi. Mu namu ba sa tarewa, ba sa magana, ba sa rubutu. Mu in ka ga ana nishaɗi, to wani matashi ya taso, ko zai je karo karatu, ko zai zama senior lecturer ko professor, a danne shi, a buge shi, a yi mugunta, a hana shi girma. Mu anan muka yi kwari, UNIMAID, ABU, ATBU, MAUTECH, ina ina na jami'ar Arewa, inda muka kware kenan. Sai ka samu malamai ƙwararru gwanaye 100 Yarba da Inyamurai a duniya, baka samu Bahaushe ƙwaya ɗaya ba. Yana nan yana danne na ƙasa. Aikin mu kenan, kar a girma. Su kuma suna nan suna gina nasu. Yanzu inda nake, inda na tafi misali South Africa, kafin yanzu in tafi Namibia nan, ba musulmi bane wallahi ya min hanya na tafi, Kirista ne. Wataƙila inda musulmi ne a wurin kuma an tambaye shi ya zai ce, "A kai, wannan kwaje shi a gefe, zai zo dame ku." To ina za mu je da irin wannan? Don haka mafitan magani irin wannan shine mu tashi mu nemi ilimi, kuma ilimin mu neme shi on target da niyyar cewa wannan ilimi don mu yi wa addini aiki ne, kuma don mu kare, mu ba da dafa'i wa addini ne. In dan mu yawa baya jin mai iri na dan abin da muke rubuta ba inda zai kai, ya yake kaɗan, an fi ƙarfin mu. Muna buƙatan ƙarin support ta ko ta ina, kuma muna buƙatar mu yi supporting wasu. Don haka a addu'o'in da muke shine wannan matsaloli da muke fama da su a arewacin Najeriya, ya Allah subhanahu wata'ala, sun gagare mu, sun fi ƙarfin mu, suna neman su haɗe mu, amma kai ba su fi ƙarfin ka ba. Ka fi ƙarfin kowa, kuma ka fi ƙarfin su, kuma ka fi ƙarfin duk wani mai makirci. Roƙon da zan yi Allah subhanahu wata'ala shine Allah ya ba mu ikon farkawa, fahimci tsananin matsalolin, mu kuma magance su da kanmu. Sannan Allah ya mana maganin su da kansa. Allah ya kawo mana mafita. Duk wanda ya nufe mu da sharri da mugunta da hassada da keta da neman kawo mana wani matsala, Allah Ubangiji ya mayar masa da sharrinsa kansa. In mai shirya ne, Allah ya shirye shi. Ba mai shirya bane, Allah ya mayar masa sharrinsa kansa. Allah ya tsamo mu daga ciki. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da dugadugan mu a bisa wannan addini nasa na shirya. Allah Ubangiji ya ƙara mana juriya mu fuskanci wannan matsalolin, magance su. Daga ƙarshe ina sake jaddada godiya ga wannan ƙungiya ta mai albarka, wanda kullum wannan matasa ba sa sarewa. Sannan musamman kuma godiya na musamman ga shi Chief Imam, gashi ne yana zanne, a Sheikh Adam Albani, wanda kullum ƙofarsa a buɗe take, banda shi kansa jihadin da yake ba dare ba rana, kullum Allah Allah yake jawo wasu masu zo a ci gaba da yi. Da kuma musamman shi kwamanda na Hisba, wanda kullum ina ka fito aiki, ina za ka aiki, a ina kake aiki, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Professor Babe Sule kenan, muna fatan Allah saka da alkhairi. Muna roƙon Allah, yadda kuke ganin ku ƴan kaɗan ɗin ne, Allah ya amfani da ku ku mana maganin waɗancan shaidanun, kuma Allah ya tsare ku, ya tsare muku mutunci, ya kuma kare ku. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da muka ce, Sheikh Adam Muhammad Albani shi ne zai gabatar da ta'aliki. To insha Allah malam yana da minti 10 da zai gabatar da ta'aliki. Saboda yanayin lokaci, mun ba malamin ba professor minti 50, amma kuma ya yi awa ɗaya. Saboda haka insha Allah mun rage, za mu rage da malam, maimakon minti 15 mu ba shi minti 10, saboda mu sai mutum akar maka Allah. Bismillah malam, kana da minti 10, kana da minti 10 insha Allah. Yawwa, Allah sa.
Gaskiya. Wallahi.
Ya san ka gaji wannan, an yi ayyuka da yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gaskiya ni ina ga zai wahala na kai minti 5 ma gaskiya, saboda na farko maganganun da dokta yi, wallahi in dai adalci za mu yi wa kanmu, ba sa buƙatar ƙarin wani bayani.
Maganganu ne a fili, ba wasu maganganu ba. Ni daɗi na da dakta, kamar yadda yake faɗa, sau da yawa za ka ga wasu mu idan sun zo magana akan abin da ya shafi al'ummar mu ko addinin mu, za ka ga suna ta kauce-kauce, suna ta bauɗe-bauɗe, ana ta debating, ana ta wani haka haka. Shi dakta kawai zai watso ta ne, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka bari. Shi ne gaskiyar magana. Kuma waɗannan mutanen da kuke gani, wallahi duk yadda ku kuke tsoron su, na rantse da Allah sun fi tsoron mu akan yadda mu muke tsoron su. Duk yadda kai kake tsoron su, za su kashe ka, za su ɗaure ka, za su yi ma waye. Idan Allah ya jarrabe ka da tsoron waɗannan mutanen, to wallahi za ka zama ga ka da ‘yanci amma ka zama bawa. Ga ka da ‘yanci amma ka zama bawa, saboda baka da kata musu. Su ne Allah ya siffanta su da cewa suna tsoron mu, bai kamata mu mu dinga jin tsoron su ba. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗannan kafiran saboda irin shirkar da suke wa Allah. To in kawai gari kana jin shakkar su, to wallahi kai taka tsantsan, anya baka zamanto cikin su ba kuwa? Da Allah yake cewa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda da yake jibintar lamarin su to zai yi wahala bai zama nasu ba. Saboda haka magana ta gaskiya, dokta ya gama maganganu na abin da ke faruwa da al'ummar mu, da kuma abin da ke faruwa da ƙasar mu, da kuma abin da ke faruwa da addinin mu. Ko shakka babu, abubuwan da suke faruwa yanzu a Najeriya, akwai abubuwa guda uku manya waɗanda in ba Allah ne kiyaye ba, wallahi wallahi za su faru. Na farko, akwai ajanda mai ƙarfi ta raba ƙasar nan a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Ana so sai an raba ƙasar nan, ko ta zama daga mu har shugabanninmu ba wanda yake da ruhin addini. Yanzu in ka kalli irin abubuwan da ake yaɗawa na social media wanda 'ya'yan Hausawa da Fulani suke yi, da abubuwan da ake da sunan comedy, wasan kwaikwayo, amma iskanci zalla ake yaɗawa. Abin da ya raba wannan irin abin da ake yi da VF, ma'ana blue film, shine saduwar da ba a yi, amma tsantsar iskanci ne da rashin tarbiyya ake yaɗawa. Waɗannan da suke wannan abubuwan, akwai masu backing ɗinsu ta bayan fage. In an rufe account ɗinsu, su sake buɗewa, su ba su masauki a Abuja, su ba su kuɗi, su saya musu data, duk abin da baka tsammani ana nan ana musu, amma ba za ka taɓa ganin su. Akwai wasu rijalul gaibi, su suke tsaya musu. Ana nan ana ta yi. Kuma 'ya'yanmu suna bibiya abubuwanmu duka, muna bibiyar waɗannan mutane. Sannan abu na uku, akwai ajanda ta ragargaza duk wani wanda yake da ɗan ɓurɓushin kishin. Ni dokta, daga cikin abin da na fahimta ya sa suka saka Kwankwaso a cikin wannan abun, bayan abubuwan da dokta ya kawo, ni ina ganin mutanen nan suna bibiyar tarihin manyan wallahi, kuma suna sanin me suke yi. Duk da matsalar da Kwankwaso yake da ita, amma akwai wani abinsa da yake burge ni, kuma duk ko kai da kake musulmi na arewa, wallahi in dai kana da kishi dole abin ya burge ka. Shine duk lokacin da wani daga cikin waɗancan mutanen na kudu ya taɓa al'ummar mu, Kwankwaso baya shiru, sai yayi magana. A wasu lokuta ma sai ya tahi ya je har jihar da aka yi wannan abu. Ba na mantawa, akwai gwamnan ina ne da ya ce 'yan Kano ko 'yan ina ne, gwamnan Edo ya yi against ɗin mutanen mu cewa sai dai su yi kaza, su yi kaza, zai kore su. Shi ma Kwankwaso ya ce to wallahi su ma nasu na nan sai dai su sa uniform, duk inda za su ba a san su waye ne, kuma a ɗauki mataki a kansu. Ya je har inda gwamnan yake, suka tattauna akan wannan magana. To ire-iren waɗannan abubuwan da wasu manyan mu suke da shi, to za ka ga daga baya ana bibiyar su domin an gane cewa suna daga cikin wanda suka saura masu kishin. Kalli irin Ali Indimi, irin maganganun da yake yi, kalli irin ƙalubalen da ya fuskanta.
Da sauransu. Akwai waɗanda za ka ga suna yin abun ne amma na siyasarsu, za su iya yin abun gobe kuma su juya wa baya wa maganganun da suke yi. Amma akwai wanda za ka ga in suka yi magana, wallahi a kanta suke har zuwa ranar da numfashinsu na ƙarshe zai fita. To wannan abun mu yana daga cikin abin da yake damuna. Tarihi ya nuna irin yadda aka ragargaza Sudan, aka ragargaza Syria, aka ragargaza ina da ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda haka mutanenmu, wallahi ka riƙe addini. Dama dai ita rayuwa ko ka mutu ne ko ka rayu, ba za ka dawwama ba. To ya dace a ce kana kan tarbiyya da tsari, kuma ka ji a ranka komai kankantar matsayin da Allah ya maka, akwai gudunmawar da za ka ba wa wannan al'umma. Ni liman ne, kuma babban inda na fi gogewa shine limanci da jan sallah da karantarwa. Ina amfani da wannan kujera ta wata limanci da mimbarina da gurin da nake karantarwa, nake tafsiri, na isar da sako gwargwadon abin da Allah ya ilmantar da ni, na kuma ja hankalin al'ummata. Wala Allah kai kafinta ne, kana tunanin a wannan harkar taka ta kafinta babu abin da zaka iya yi wajen isar da sako. Kuna ga Dr. Babe, rubuce-rubucen da yake a matsayinsa na ƙwararre a harkar siyasa, gogagge, professor ko associate professor a kanta, ya kai matakin hatta waɗanda yake ɗalibansa wanda ba sa addini ɗaya suna ganin me yasa yake waɗannan maganganu. In wani ne sai ya ja baya, saboda shi bai so ya faɗa da kowa, bai so a gane cewa shi yana gaba da suwana ko yana faɗa da suwana. Amma tun da ya san mahimmancin addininsa, ya nuna masa ba zai daina ba, kamar yadda su ma mutanensa suna can suna ta yi, ko ba haka ba ne? Yanzu shi wannan shugaban INEC ɗin, ba rubuce-rubucen da yake akan addinin Musulunci da zagin Shehu Usman bin Fodi ya sa muka tashi ta muka ce ba mu yarda da shi a matsayinsa na shugaba ba? Kuma yanzu ba ga ta fita karara zai nuna mana kiyayyar tasa a fili, shine ya ɗauko zaɓe saka mana shi a watan Ramadan ba. Idan da kana ganin siyasa ce ta sa muke magana a kansa, muka ce mu ba mu yarda da shugabancinsa ba, to yanzu tunda har yanzu anta jahilun murakkabun, sai ka ci gaba da yarda cewa siyasa ne, ba wai magana ce muke akan cewa shi makiyin mu ba ne na hakika, ko ba haka ba ne jama'a? Dan har yanzu akwai wanda suna ganin wai bai kamata mai magana akan wannan abun ba. To yanzu dai gashi nan ya sa a tarihin Najeriya ya aka taba sa zaɓe a cikin watan Ramadana? Ba taɓa ba. To shi bai da hankali ne? Ya isa ya ce bai san musulmi a Najeriya ba, ko bai san da wani abu mai suna azumin watan Ramadan ba? Ya isa, kowane ne shi. Sannan ya zo ya sa abin nan, wai sai yanzu ne da aka ga mun yi ta aka zo ana cewa to wai za a duba. Kar ma a duba, wallahi kar ma mutum ya duba. To wannan shine. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara abin da yake tsakaninmu. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, haka Allah ya ce, ku ji tsoron Allah, ku gyara matsalolin da ke tsakankaninku. Duk mu muka jawo kanmu waɗannan abubuwa, tun daga munan ƙanana har su sama da suke manya. Kamar yadda Dr. Babe ya faɗa lokacin da muke cewa shugabanninmu nan, mu ba ku ne ƴan uwanmu, ku ne namu, ku tsaya mana. In ba ku tsaya mana ba, waɗannan mutanen ba ba sa bambance wani ɗan ɗariƙa, wani ɗan izala, wani ɗan kaza, wani ɗan kaza, dukan ku musulmi ne. Ko da kwa mu da kai muna da matsalar cikin gida, ka zagi addinin mu, ka yi bakar magana ga wani abu na addini, mu dai har yanzu kai namu ne, kuma har yanzu suna ganin ka namu ne kai. Haka ne ko ba haka ba? Duk ranar da bala'in su ya taso kanka za su afko shi. Ko shi Kwankwason ai akwai maganganu da ake zargin sa da yayi waɗanda sun saba wa addinin Allah, ko babu? Akwai su. Amma duk da haka har yanzu yana nan a musulunci, kuma mu mun ɗauke shi musulmi ne, sannan su ma suna ganin sa namu ne, don haka dole za su yi masa wani abu don su illata mu. To mu wannan muke kalla, shine abin da ya dame mu, yayin da kai kuma wala Allah ba wannan ce ta dame ka ba. Saboda haka muna jan hankalin al'ummar mu, matsalolin arewa suna da yawa, ba za su lissafu ba. Kuma wallahi an ɗauko hanya ta ruguza mu, sai dai idan Allah ne ya kiyaye. Yanzu ɗazun nan nake ganin sojojin America sun sauko, kusan mutum nawa da jirage sun sauko a Maiduguri domin ci gaba da yaƙar Boko. Ɗazun nan nake gani cewa an turo sojojin, bayan waɗanda dama suna nan kuma an karo wasu. To idan yaƙin za a yi na tsakani da Allah, wa zai ƙi a yaƙi wannan ta'addancin ne jama'a? Ba wanda zai ƙi a yaƙi ta'addancin nan.
Amma mu muna zargin akwai makirce-makirce da abubuwa waɗanda ba su da daɗi wanda za su iya faruwa, tunda America na ai ba Najeriya kaɗai ta taɓa shigowa ta yaƙi ba, ta shiga gurare da yawa, mun ga kuma irin ɓarnar da ta haifar, ko ba haka bane? Mun ga irin ruɗanin da ta haifar a wasu ƙasashe, wanda daga ƙarshe abin da ta je ta ce za su musu na taimaka musu bai tabbata ba, duk ƙarya ne, balma cutar da su ta yi, kuma ta dinga ɗiban arzikinsu tana abin. Kalli Libya, kalli Iraki, me ne bai faru ba a Iraki? Ka je ka bi tarihi, ya aka yi Amerika ta tafi Iraki, me ta haifar a Iraki? Bayan ta bar Iraki, yanzu wannan hali Iraki take ciki. Iraki tana daga cikin ƙasashen Larabawa mafiya ni'ima da jin daɗi, mafiya shugabanci na adalci, amma yau Iraki ta waye gari daga cikin ƙasashen Larabawa wanda suke cikin masifa tana cikin sahun gaba. Dokta, haka ne ko ba haka ba? Kuma duk sharrin su waye ne? Na rantse da Allah, sharrin Amerika ne, ba wani abu bane. To irin waɗannan abubuwan ne yasa mu muke tsoron kada a zo da nufin za a taimake mu a wargaza mu. Za a iya yin jefa bom a wata ma'aikata yanzu da suka ce ba sa son Hizba. Bari in faɗa muku, wallahi daga cikin makirci su za su iya su ce sun yi kuskure, su jefa wa ma'aikatar Hizba bom, su ce kuskure aka yi, su yi waje waje da ita, kuma a ce kuskure ne da ƙarshe, kuma babu yadda za ku yi da su. To ire iren waɗannan makircin shine muke gudu cewa mu ba mu yadda ba, ba mu lamunta ba, a tsaya a gyara abun nan a cikin gida, a yi magance waɗannan matsalolin. To amma da ke akwai wasu ajandu, ba za a yi ba. To amma kamar yadda dokta ya faɗa, wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai haskensa ya cika, ko da kafirai ba sa so. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna ko kafiruna. Saboda haka muna roƙon Allah da ya karya kashin bayan duk wasu mugaye wanda suke so sai sun zalunce mu, ko sai sun karya mu, ko sai sun ragargaza addinin mu, ko al'ummar mu, ko makomar mu, ko kuma rayuwar mu, ko malaman mu, ko guraren ibadar mu, ko garuruwan mu da guraren harkokin mu. Allah madaukakin sarki ya mana tsari da sharrin su da masifar su. A kamar yadda aka sani, asali laccar nan ba ni bane, Dr. abin nan Abubakar ko Professor Abubakar Idris Tallahi ya kamata ya tsaya a madadina kamar yadda sanarwa ta gabata. To amma wani clashing aka samu, ashe an riga an saka wata lacca a masallacin Alhaji Sa'adu mai silifas da shi da Malam Ahmad wanda za su gabatar, kuma sai aka sake saka wannan. Shine Malam Ahmad ya kira ni jiya da daddare cewa lalle da Allah a mu zo mu zauna a madadin shi Dr. Talle, tunda su suna can. Sai musu to ba damuwa, a don haka a gajiye nake, a yi min afuwa, daga tashi na a nan to zan sunkuya. Eh, a yi min afuwa da Allah, saboda tun safe muke abu ɗaya wallahi. Yanzu dai wannan shine karatu na huɗu da ne a yau, na huɗu kenan. Akwai wanda ba a ba ma kyamara aka yi shi. Ina fata an gane. To muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, su kuma da suka tsara wannan abu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Dokta, muna godiya, muna addu'a Ubangiji ya ƙara maka lafiya da imani, Allah kuma ya ƙara ma jagora cikin abin da ka sa a gaba. Subhanahu wata'ala ya tsare duk wata fitina, karama ko babba. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ce minti 5, kuma na ga ina ga 10 ma na cinye ta ko?
Ya ci minti 15 ɗin ma yau.
Kenan ba wani abu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Albani kenan, cikin wannan masallaci na Abubakar ya Rabi'u da aka sani da ya gabatar da tariki. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A kamar kafin mu yi jawabin godiya a madadin ita wannan ƙungiya tamu, akwai wanda ya yi tambaya dangane da abin da ya shafi karar da aka kai a Nigeria ƙasar abin majalisar dokoki na Amurka, wanda dokta ya ce to gaskiya wannan magana ce mai tsawo, kuma ga wanda yake bibiyar maganganun da su dokta suka yi da sauran masana suka yi, ba masana sun yi bayanin dalilai da ya sa wannan abu can wanda ba zai a taƙaice tsana ce ta su ainihin kafuran wannan ƙasa ta Najeriya da kuma ita Amurka, wanda yanayi da take ciki da halin da take ciki na tattalin arziki, yadda ta saka farautar ta a ko'ina yanzu a cikin duniya, tana son ta je ta gabatar da irin waɗannan ainihin wato tashe-tashen hankali domin ta sace ainihin wato dukiyar mutane. Wannan kusan Shi ne tsarin Amurka, kuma shi ne abin da take so ta yi a Najeriya, da kuma irin yadda su waɗanda suke ainihin ba musulmi ba a Najeriya suke ta ainihin ƙoƙarin, suke ta rubuce-rubuce da gayyato duk wanda ya zo ya taimaka musu don ganin cewar an dakushe addinin musulunci. Amma in Allah ya yarda, Allah ya alƙawari shi zai kare addininsa da masu addininsa insha Allah. Akwai wanda ya rubuta wata doguwar takarda, kun ga ta hannun Babai Sule, da ainihin daga baya farkon gabanta da bayanta duk rubutu ne. Yaushe ma zai samu dama ya karanta har ya bashi amsa? Saboda haka ya ce in gaya ma wanda ya rubuta wannan takarda, insha Allah ya saurare su a cikin program da suka yi a rediyo ko kuma a shafin sa na Facebook. Insha Allah zai samu amsoshin tambayoyin da ya yi da kuma shawarwarin da ya bada insha Allah ta'ala. Professor, muna godiya, Allah saka da alheri. A madadin wannan ƙungiya ta Peace Awareness nan ainihin wato rashin jihar Gombe, wanda ga shugabanta nan na kusa da Professor Malam Abubakar, shine shugabanta na jiha, har ta yana so a wasu ƙasashe ta Najeriya. Saboda haka Allah ne yake yin abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah ya saka wannan ƙungiya da alkhairi, kuma muna miƙa godiya ta musamman da shi Farfesa ainihin wato Babai Sule dangane da ainihin ko da yaushe muka buƙace shi a shirye yake zai zo, kuma shi shine ainihin national president na yawa ko national coordinator na ita wannan ƙungiya ƙasashen waje da kuma nan da kuma ainihin cikin gidan Najeriya. Wannan ya sanya kullum aka ce masa ga abu kaza ko baya da insha Allah zai bada gudunmawarsa a wannan ƙungiya. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya kuma tsare masa mutuncinsa, ya kare shi da dukkan wata kariya. Sannan ƙarƙashin maganganun da duk shawar maganganun da shi farfesa ya yi da kuma bayanan da yi wanda su ne mafita a ƙarshen wannan, ni kuma sai nake ƙarawa da wata mafita guda ɗaya. ‘Yan uwa, idan mun yarda da duk abin da malaman nan suka faɗi, babu wani wanda zai iya kawo mana ɗauki in ba Allah madaukakin sarki ba. To kai kuma akwai abin da Allah yake buƙata a gurinka wanda in ka tsaya ka roƙi Allah, Allah zai iya amsa maka shi. Tsakanin ka da Ubangiji, alaƙar ka tana da kyau ko ba ta da kyau? In ba ka da alaƙa mai kyau, wallahi mutuwa ake ta fujuwa. Ita ma mutuwa da ake mutuwa wata musiba ce da Allah ya jarabci bayan sa ita. Mutuwa ce ake, kana da lafiya sai an shiga cikin gida da kai, sai da safe, sai da safe, sai da sai ana buƙatar ake suna ana gaita jana'iza. To ka shirya haɗuwa da Allah? Ka shirya kana da alaƙa kyakkyawa da Allah? Ka ji tsoron Allah, ka tsaya abin da Allah ya ce ka yi, to ka tsaya akan su ka yi shi. Abin da Allah ya hane ka, ka hannu a fili da ɓoye, zuciyarka na so ko ba so. Wallahi tsoron Allah ita ce mafita a wannan rayuwa. Tsoron Allah ita ce mafita. Ina wanda yake fama da babu, ina wanda yake fama da jinya, ina wanda yake fama da damuwa, ina wanda yake fama da kaza, shin akwai wanda zai yaye maka in ba Allah ba? To shi kuma Allah yana da ka'ida, yana da ka'ida da Allah yake gaya manzon sa, yake cewa: "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'a." Me Allah yake a wurin? Falyastajibu li wal yu'minu. Wallahi in baka tsaya ka ansa wa Allah dasa kiran da yi maka ba, dalilin da Allah ya sa ya halicce ka, ka tsaya ka yi abin da Allah yake so ba, za ka ta daga hannun kana roƙon Allah, Allah wallahi ba ruwansa da kai. Wannan shi ne magana ka'idar. Kai ka tsaya ka amsa abin da Allah yake so kai. In ka amsa, to in ka daga hannu Allah zai karɓa. Kuma kana da iyo Allah kyakkyawan zaton cewa gobe kiyama za ka ga sakamakon amsa kiran Allah da kai. Amma kai musulmi ne, ka yarda Allah shine mahaliccinka, ka yarda Allah shine kisar, amma kuma abin da Allah ya ce kai ba kai. Muna roƙon Allah ya azurta mu da tsoron sa a kowane lokaci. Allah ya azurta mu tsoron sa a fili da ɓoye. Allah ya azurta mu da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za mu shiga, duk wahala, duk rintsi, Allah ka tsare mana addinin, Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah ka sanya albarkar ka, ka ba mu albarkar wannan wata na Sha'aban. Allah ka isar da mu watan Ramadan. Allah ka ba mu isar da mu watan Ramadan a kuna masu lafiya da imani. Allah ka ba mu ikon azumta wannan wata na Ramadana. Allah ka ba mu ikon a yawaita ayyuka na alkhairi da yawaita ibadoji a wannan wata na Ramadana. In mun aikata kuma, Allah ka karɓa mana. Allah muna roƙonka, muna roƙonka ka yaye wa duk wanda yake da wata damuwa da matsala a wannan wuri. Allah, duk wanda yake fama da babu, Allah ka yaye masa.
Allah, duk wanda yake fama da damuwa, Allah ka yaye mishi damuwarsa. Allah, marasa lafiya da wanda suke yawo da wanda suke kwance a gidaje, Allah ka ba su lafiya. Malaman da shugabannin da ainihin wato jagororin mu irin su Babai Suka, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya tsare musu mutuncin su, ya tsare musu addinin su, ya yi zuriya su albarka. Ayyuka da suke yi, ana roƙon Allah, Allah za su yi lafiya su gama lafiya. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Muna ƙara yin addu'a ga wanda ya asasa wannan masallaci, domin kullum muna tuna alkhairin da ake bugarwa a wannan guri, ba na manta da wannan dattijo. Allah Ubangiji ya kai haske cikin kabarinsa. Allah ya sa mu tarayya da cikin wannan alkhairi, ya sa aljanna ce mu masa. Iyayen mu wanda suka gabata, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Wanda suke raye da mu da su ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah, ya Allah, duk wani kulle kulle da ake yi, da duk wani sharrace sharrace, da duk wani makirci da ake yi dangane da zaɓen 2027, Allah, yadda ka amintar da mu aka zauna lafiya aka yi lafiya a 2027, Allah ka amintar da mu a 2015, Allah ka amintar da mu a 2027. Allah ka ba mana shugabanni daga gare ka ya Allah. Allah ka ba mu shugabanni nagari daga gare ka ya Allah. Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari daga gare ka ya Allah. Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari daga gare ka ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah ka sa mu lafiya mu gama lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.